Jawabi ko in ce faɗakarwa gare mu mata. Ke mace, macen da kike cikin gida, gidan aure, yadda za ki yi ki burge mijinki, mijinki ya ji daɗi sosai tattare da ke. Idan aka gama aikin abinci, ya kamata wannan kaya da aka yi aiki da shi, ke mace, mace ta gari, sai ki samu ki yi wanka, ki samu rigarki ta ɗaukan hankali, mai ɗaukan hankali sosai ki sanya, mai laushi, laushin ma uwargida ko matar gida ya kasance yadda zai zama ɗaya da laushin fatarki, yadda daga ya zo ya kalle ki ko ya shafa ki, ya san lallai wannan riga Allah ya yi mata albarkar laushi da fatarki mai albarka ita ma wadda ta kasance mai laushin gaske. Ki shafa turare, a shafe ko'ina da turare uwargida, ƙanshi kowane kusurwa, kowane lungu, saƙo-saƙo, ko'ina ya kasance ya ɗauka da ƙamshi, ga jiki, ga jiki mai laushin gaske, ga rigar da take sanye mai laushin gaske, ga ƙanshi mai daɗi mai ɗaukan hankali na tashi uwargida. To kamar yadda na gama jawabina a baya, kin ga nan duk in aka ce uwargida yadda na yi jawaban nan na baya kin yi su, tabbas maigida zai gamsu da ke, kuma zai ji daɗin saduwa da ke a wannan rana. Gaba ɗaya zai ji daɗin da yake tattare da ke kamar sabuwar amarya. To, ba ki je ki kwanta da kayan jikinki da kika gama ayyukanki a cikin gida ki kwanta kina fama da wari da ƙauri da ƙari gaba ɗaya a jikinki ba da kika gama wannan wadaƙar cikin gida na aikace-aikace. Dole ya kasance kin tsaftace jikinki tas-tas uwargida. Ɗan gyaran jikin nan namu na mata yadda maigida daga ya taɓa ki ya ji fa kullum kamar ɓare ki yake a cikin leda. Kamar amaryar da aka ɗauko galleliya, a kullum haka ya kamata maigidanki ya kasance, sabida duk sanda ya zo saduwa da ke ya san lallai tabbas uwargida kin kai uwargida, domin kin gyare gabanki, kin gyare nononki, kin gyare fatarki. Duk sanda ya zo ya sadu da ke ya ci ki ya san tabbas ya ci abu mai daɗi uwargida. Ba hakan nan a ringa zuwa wa maigida babu natsuwa, babu fuskantar jin daɗi, bai kamata ba uwargida. A gyara, sai mun gyara mata gaskiya, a gyara, a ci gaba da ƙoƙarin gyara.